A yanzu yanzu shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fitar da wata sabuwar sanarwa, inda a cikin sanarwar ya yaba tare da gode wa ƙungiyar Hamas biyo bayan yadda suka amince da ƙudirin tsagaita wuta domin cetar al'ummar yankin zirin Gaza da kuma zaman lafiyar Middle East baki ɗaya. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yaba da shirin Hamas na amincewa da ƙudirin zaman lafiya domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayukan al'ummar Falasɗinawa da ke zirin na Gaza. A cikin wata sanarwa da aka aike da 'yan jarida a birnin ƙasar na Istanbul, shugaban ƙasar ya yaba ƙungiyar Hamas sakamakon amincewa da ƙudurin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a gare ta domin magance abubuwan da suke rikicin da yake ta'azzara a yankin da Gabas ta Tsakiya. Shugaban na Turkiyya Erdogan ya bayyana cewa wannan mataki daga Hamas yana nuna ƙwarin gwiwa da kuma tausayi da take da shi na al'ummata. Yana mai sake jaddada matsayarsa akan cewa ƙasar Turkiyya na shirye da ci gaba da tallafawa ga dukkanin wani sasanci da zai kawo ci gaba tare da zaman lafiya a cikin yankin na zirin Gaza tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mayaƙan na Hamas. A cewar sanarwar daga fadar ƙasar Turkiyya, Ankara na ganin ana samun ci gaba sakamakon amincewar da ƙungiyar Hamas ta yi da wannan ƙuduri, wanda hakan zai iya buɗe ƙofofin tattaunawa a nan nan kusa ba daɗewa ba. Inda ake sa ran hakan ka iya tabbatar da samun nagartacciyar magana akan ƙudurin tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya tsakanin mahukuntan na Hamas da kuma ƙasar Isra'ila. Shugaban a ɓangare ɗaya ya kuma yaba tarayyar ƙasashen Larabawa bisa rawar da suke takawa na tabbatar da an samu daidaito a cikin ƙudurin tsagaita wuta tare da rarrashin ƙungiyar Hamas don tabbatar da ƙudurin ta na amincewa da ƙudurin tsagaita wutar a karo na ƙarshe. To sai dai a cikin wasu rahotanni na baya-bayan nan ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila na ci gaba da ɗaukar muhimman matakai domin tabbatar da cewa an samu amincewar sakin dukkanin fursunonin da ke hannun ƙungiyar Hamas a karon farko na tabbatar da ƙudurin tsagaita wutar ya samu ya kai ga nasara. Rahotanni daga zirin Gaza sun bayyana cewa bayan dare guda da aka shafe Isra'ila tana ruwan wuta, a safe yau ƙasar ta dakata, inda aka ga raguwar ƙananan jiragen na drones da suke faman yawo suna Zariya a sararin samaniya na zirin Gaza, yayin da aka ayyana cewa sojojin ƙasar na Isra'ila sun ɗan jinkirta da kai hare-hare, yayin da a ɓangare guda ake alakanta wannan al'amari da kiran da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai na fara tsaye da yaƙin a karon farko domin fara tattauna hanyoyin da za a bi domin kuɓutar da fursunoni a karon farko. Sai dai martanin ƙungiyar Hamas a karon farko bai zo wa ƙasar Isra'ila da daɗi ba, kasancewar Hamas ta yi alwashin cewa za ta fara sakin fursunonin ƙasar Isra'ila ne kadai matuƙar ƙasar ta Isra'ila ta amince da fara janye baki ɗaya sojojinta daga yankin na zirin Gaza, sannan mataki na biyu a tabbatar da cewa kayayyakin agaji sun fara shiga lungu da saƙuna na zirin Gaza kafin ƙasar ta tabbatar da amincewarta na sakin dukkanin fursunonin da ke riƙe a hannunta.